Maraba da zuwa tashar Skit TV Interview. Kamar dai kullum, ku danna mana subscribe, kana ku taɓa mana ƙararrawa.
Akil, me isa ka zo nan?
Mutanen Cambridge ne suka matsa sai na zo nan, shi yasa na zo nan.
Ke kin yadda?
Zo nan.
To amma Cambridge ai a Ingila take.
Akil, Cambridge ba Ingila take. Me ka zo yi nan?
Eh, haka ne. Da yake za su buɗe reshe a nan ne, kuma dama ni ne suke so na zama shugaban reshen.
To ke kin ji?
Oh.
Ya take faman tambaye ka amma kai kuma ba za ka tambaye ta ba.
Amma ke kuma ya haka? Ko muni da aka zubarwa da kima bata daga hankali bai da kika damu da auren nan. Amma shine hadda hawa jirgi zuwa Spain wa za ki karatu?
Oh, dama karatu kika zo yi nan.
Ba na zo nan dan na yi karatu ba ne. Wani na zo sheƙewa.
Shiga, Akil kana ji?
Wa kenan?
Wanda ya lalata min aure na, wannan abokin Kisho ɗin.
To ke ta aka kika san yana Spain?
Na samu labarin cewa Kisho bayan aurensa nan wajen ya zo. Hakan yasa na nemi makaranta a nan.
To yanzu me abin yi?
Saboda haka da zarar na kama Kisho, dole sai ya gaya min wannan abokin nasa.
Akil, ya kamata fa ka san yayin mata da zuciyarta.
Me zai hana ki saurari waƙoƙin tausayi na Kishore Kumar? Duk zai sake ki manta da wannan Kishore ɗin.
Hawa ke kuwa, ki daure mana ki haƙura.
Sai na hukunta shi. Na fuskanci matakar jin kunya a Facebook. Haka mutane suka daina like wa hotuna na. To dama me amfanin ɗaukan selfie tun farko? Abun gwanin haushi.
Akil, ya ka ji lamarinta?
Gaskiya an zalunce ki.
Kai, gaskiya an zalunce ki. Da ina da ina mutane suka daina miki posting da kuma binki.
Hatta a Twitter ma mutane suka daina bina. Haka babu shi ma ya ji kunya. Ya ji ba daɗi sosai akan yadda haɗin aure na ya zo ya wargaje. Na
Gaskiya dai abun ba daɗi, amma ki haƙuri ki koma.
Na zo nan ne in shaƙe wannan abokin Kisho ɗin, kuma ba zan bar shi ba. Zan yi aure ne kawai bayan na shaƙe shi.
Kai, ina gun aikin, ya na ganka a nan?
Hutun wata ɗaya na karɓa wajen aiki.
To saboda mai kayan shi hutun wata ɗaya?
Domin za mu more cin amarcinmu. Za mu sha soyayyarmu. Samsam babu mai damun mu.
Au, haka ka faɗa?
Fatima waye to? Je ki duba.
Akil, ya dai?
Barka.
Kai ne, ya kai ka same mu?
Akil, ya aka yi ka same su?
Mahaifiyar Fatima ce ta bani bayani.
Fatima, garin ya mahaifiyarki ta taimaka mai?
Sadaukar da rayuwarsa fa yayi domin ya ga ya haɗa mu mun samu farin ciki.
Idan Atansha ta zo, kada ka sake ka sa sunana.
To sai sunan wa?
Sunana, ni nan, sunana, sunana.
Waye kai?
Waye kai to?
Babu Rawo Kote.
Daman kai ne ka raba auren Atasha?
Kwarai da gaske, ku Indiyawa ba ku iya rayuwa bisa gaskiya ba, kuma ba kwa ganin darajar mutum iri na.
Ni ba ɗan Indiya ba ne, za ka ansa zargin da ake ma ne?
Za amsa zargin da ake mun mana domin wanke zunubaina. Mai ilimin taurari ya ce dole na taimaki masoya, kuma masoya ne ko ba haka ba, kuma kuna neman taimako na?
Haka ne.
Yawa.
Ba tsayawa zaki kina kallon su ba, ki tambaye shi.
Kai, gaya min waye ya haɗa ku aure sannan ya taimake ku ka fece, waye shi?
Ni ne nan, ya kai.
Kai ne wato, me yasa kai hakan to?
Tambayar ka ake, me yasa kai haka?
Wace irin manzan tambaya ce wannan? Me yasa yara su yi gunguri a makaranta saboda nishadi? Me yasa suke sace tayar mutane nishadi? Ni ma na yi ne saboda nishadi.
Me
Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yanzu a wani hali muke a Najeriya?
Halin da muke ciki yanzu, a ce akwai wasu 'yan ta'adda a Najeriya.
'Yan ta'adda a cikin Najeriya, an san su ne ko kuma ba a san su ba?
An san su, an san iyayensu, an san garinsu, suna alfahari da wannan.
To wai iya ta'addanci suke yi ko kuma dai har da wani abu?
Muna da labarin ma har bukukuwa suke na maulidi, har waɗansu abubuwa suke yi.
To bacin wannan sai kuma me suke yi?
Kashe mutane.
To ba a san inda suke ba ne?
An san inda suke a zaune.
An san inda suke a zaune, ina kenan?
Cikin daji. Kuma duk dajin nan fa ba wani nisan duniya ne wani a China ko a wani guri ba.
To kai menene yake baka mamaki da 'yan ta'addan nan?
Amma abin mamaki, yau sai ka ji su, gobe ka ji su.
To a me suke ɗaukar mutum su kidnapping da shi?
Ba a babur suke ɗauka su tafi da mutane.
To su yanzu wayannan mutanen me suka zama a Najeriya?
Shine mutanen nan suna nan sun yi suna, sunansu ya shahara a ƙasar nan.
To a ina suke samun makamai?
Yawancin makaman 'yan sanda ne da sauran jami'an tsaro.
To su sun fi ƙarfin jami'an ne ko kuma dayya?
Ba yadda za a ce wa'annan mutane sun fi ƙarfin jami'ai.
To hadda mashin nawa suke zuwa kidnapping?
Sau da yawa zan ji an ce mutum babur 100 da mutum uku ko.
To su 'yan kidnapping ɗin wa suka fi jin tsoro?
Sojan Najeriya.
To kai yanzu wace jam'iyya ce kake so ta ci zaɓe tsakanin APC da kuma PDP da dai sauransu?
Duka al'umma, babu zancen APC ko PDP ko ta jam'iyya.
To Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tambayar da zan ma yanzu ita ce ta ƙarshe. Me za ka iya cewa al'umma?
Duka jama'a, bisa ga yanda ni na fahimta a halin yanzu, Kowa ya damu, abin da ake so shine a zo a haɗa kai. Kuma
Mun gode da kallon tashar Saskit TV Interview. Ku haɗu da mu a wani bidiyon na gaba. Mun gode.